Mutuwa wa'azi ne practically. Mahaifina ya rasu, mahaifiyata ta rasu, kakannuna na wurin mahaifiya duka sun rasu, na wurin mahaifi duka sun rasu, waɗanda suka haifi kakannuna duka sun rasu. To kuma ni sai shaidan ya ce mun zan zauna? Sai an ja aya ko hadisin yadda zan tafi? ‘Ya'yan da muka haifa ma mun binne su, wasu daga cikinsu. To me ya saura? Ka binne ɗa, ka binne iyaye, ka binne kakannu, ka binne abokanai, ka binne aminai, ka binne yayunka, ka binne ƙannanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya. To me ya saura? Ba wani abin da ya saura. So Allahumma inna Isa bin Ali, na ƙara in ma baka so an yi. Fi zimmatika, ya Allah, yana cikin kulawarka, fi zimmatika, yana cikin amanarka da alkawarinka, wa habli jawarika, kuma yana cikin, wato in an ce habul shine igiya, jawari kuma shine makwafta. Larabawa suna da wata al'ada da suke yi wanda shi ke fasara ma'anan hablul jawarik. Al'ada tasu shine idan mutum yana tafiya, da yake tafiya da ake ba jirgi ba mota, kana tafiya ne ko akan raƙumi ko doki ko jaki ko da ƙafa. So idan ka shiga kowane tafiya kai kaɗan, kana shiga ƙasar wani mutum ne. To idan kana shiga ƙasa, in ka samu iko, kana da harkokin da za ka yi ko na kiwon dabbobi ko na kasuwanci, abin da za ka yi na farko sai ka je wajen mai ƙasar, ko sarki ne ko gwamnan wurin ne ko shugaban ƙasan wurin ne, a gwargwadon yadda tsarin suke. Sai ka je ka ce, to na zo na yi mubaya'a, ina neman izini zan yawo a cikin ƙasar kan nan na tsawon wata 3, ina da ko harkokin kasuwanci ko kiwon dabbobi ko kuma ni manomi ne, zan yadda zango na yi noma. Idan ya yi accepting ya ce to mun amince, je ka yi, to shine hablu jawarika, wato kana cikin hablu jawari shi wannan shugaban. To bi ma'ana ai ita dukkan duniya, sammai bakwai da ƙasai bakwai, nawa ne ne? Na Allah ne. In muna duniya nawa mu ne mu? In muka mutu nawa ne ne? In mun rasu na Allah ne. To shine hablu jawarik, ko yana nan ko ya je can, duka daman ƙarƙashin kulawar ka yake ya Allah. Mafhum? Faqihi min fitnatil qabr, ya Allah ka nisantar da shi daga azaban kabari, daga fitinan kabari, wa azabin nar, da azaban wuta. Anta ahlul wafa, ya Allah kai ne ma'aboci cikawa, duk abin da ka fada ba ka warware shi. Dan adam ne yake tara bai cika 10 ba, amma Allah ta'ala a kamala idan ana wuce 10 over 10 Allah ya wuce. Kamala sababun naqasu tare da ita 100% daidai ne. So ya Allah kai ne ma'aboci cikawa, wal haq, da kuma gaskiya. Faghfirla, Allah ka gafarta masa, warham, Allah ka masa rahama, innaka antal ghafurur rahim, ya Allah ta'ala kai ma'aboci gafara ne kuma kai ma'aboci rahama ne. Wannan ita ake karantawa a sallan gawa.